Alhamdulillahi, kwanakin baya na yi bidiyo na nuna yadda ake samun kuɗi da wani program. To mutane da dama sun jarraba, sun samu alkhairi da dama. Sannan kuma na ajiye namban waya na lokacin na WhatsApp, mutane suka yi ta mun DM. Dan Allah idan aka samu kalan wannan abun a sanar da mu da wuri, dan Allah mu yi participating da wuri. So alhamdulillah, yau ma ga wata damar ta sake samuwa. So amma fa sai mai rabo ne zai iya jarraba wannan aikin. Aikin ba zai ɗauke ka minti 5 ba, amma na san wasu za su yi scrolling su wuce. To shikenan, ka tafi kawai. So sannan kuma wannan ba za a samu kuɗi kamar na wancan ba. Wannan iya $6 da za a samu nan take. Amma idan kana so kullum kana shiga cikin software ɗin ka, zan nuna maka dai komai da komai a cikin bayanin da za mu yi na yadda za ka yi rajista da komai da komai. Ba kuɗi za a sa ba, ba za ka saka ko sisi ba, kar ka tsorata oga. So kuma sannan ba sai ka yi following ɗina ba, amma ka tabbatar wani abokinka yana following ɗina, saboda idan na saka update akan shi wannan ɗin ko yanda za a cire kuɗin, so ka sani nan take ka je ka cire kuɗin ka kai buƙatunka. So na gode. Sannan kuma bana harka da mai baƙin ciki, ƙyashi da hassada, kamar yadda ni ma ban yi baƙin ciki, ƙyashi da hassada ba. Na kawo muku wannan bidiyo ɗin, to kai ma ka samu kai sharing wannan bidiyo ɗin, ko da mutum ɗaya ne daga cikin abokananka wanda ka fi ƙaunar shi, ka masa sharing ɗin wannan bidiyo ɗin domin ya ƙaru da shi. Na gode. Mu je in nuna mana yadda za a yi wannan aiki ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma na san wasu mutane za su ce, to ina bidiyon da ya yi na farko? Bidiyon da na yi na farkon na cire shi, na maida shi private kamar yadda kake gani haka, saboda babu bukatan shi, wannan lokacin shi ya riga da ya wuce, kuma kar ka sa mutum kwaɗayin abin da ba zai iya samu ba. So kada da in cika ku da surutu, mu je nuna mana yadda za a yi din. Yanzu a cikin bidiyon zaka gani na samu link nawa ne a WhatsApp group ɗina, zan ɗauko link ɗin yi amfani da shi. Amma kai da kake kallo na a TikTok, zaka samu link ɗinka ne a bio na kamar haka. In ka da shiga gurin nan, idan ka danna kai clicking akan, zaka ga link ɗin guda biyu zai fito maka. To kada ka zaɓi link ɗin da yake na YouTube channel ɗina ne. So za ka zaɓi link ne na Ipsan. Ipsan shine za su baka wannan kuɗi ɗin. In ka danna link ɗin Ipsan zai kai ka website ɗin, sannan kuma sai ka bi bidiyon nan daki daki ka ga yadda za mu yi, sai ka komo ka danna link ɗin, sai ka je ka yi register. Idan a Facebook kake kallo na kuma, ka duba comment section na farko, a nan ne za ka samu link ɗinka, ko kuma a description na wannan bidiyo ɗin. Na gode, kada da in cika ku da surutun, mu je nuna mana yadda za a yi wannan aiki ɗin kowa ya karɓi. So na gode, faka faka.
Da zaran ka danna link din zai ɗauke ka zuwa browser kamar yadda kake gani. So gashi na ya kawo mu zuwa browser, zaka gan shi interface din shi kamar haka, kamar yadda kake gani ɗin nan. So ga interface din shi kamar haka. Abin da za mu yi shine bari mu jira ya gama buɗe. To ya gama buɗe, gashi nan kamar yadda kake gani. Zaka zo ka inda aka saka phone number ɗin nan, zaka zo gurin sai ka danna kamar inda aka saka plus 90 ɗin nan kai. Ko a kowane ƙasa kake zaka iya yin wannan aikin, zaka iya yi ko kai dan wanne ƙasa ne. Zaka zaɓi country ka, kamar ni Nigeria, ina Nigeria ne. So gashi nan na zaɓi Nigeria, gashi nan na zaɓi Nigeria. To nan zaka zo ka saka lambar wayanka da kake WhatsApp da shi, dan saboda za su tura ma code din ne ta WhatsApp. Kamar ni gashi nan ina saka nawa. So kamar gashi nan ni na saka nawa, to sai ka zo ka danna inda aka saka send verification code ɗin nan. To bayan ka danna send verification code, za su nuna ma inda zaka yi recaptcha. Gashi nan kamar yadda kake gani, recaptcha din yana loading. So gashi nan kana ganin mun yi ticking recaptcha, gashi nan yana verifying. So gashi nan sun ce success, sun tura code din kenan. Code din zai zama available nan da mintuna a WhatsApp din. So ina gashi nan ma an turo da code din ta WhatsApp din. Gashi nan ga code ɗin nan ya zo shi kamar yadda kake gani, 0141. So sai ka zo ka saka code din daidai. Mun saka code din, abu na gaba da za mu zo mu yi shine za mu zo mu ne mu yi creating passport a nan. Sai kai creating passport din da ba za ka manta ba. Sai ka zo kai confirming passport ɗinka. Sai ka zo kai confirming passport ɗinka, ka tabbatar passport ɗin iri ɗaya ka saka. So abu na gaba da zaka zo ka shine zaka danna verify are you a human being, zaka click akan shi. So sai ka zo ka danna ready. So gashi na registration yayi successful. Yanzu zai ɗauke mu zuwa ga inda za mu yi login. So registration ya successfully, zai kawo ka inda za ka yi login kamar haka. Sai ka zo ka zaɓi again code na country ɗinka, na ƙasanka kenan.
To gashi ni na zaɓi Nigeria. Sai ka saka lambar wayan da ka buɗe account ɗin da shi. So gashi na saka, sai ka saka password ɗinka wanda kai creating. Sai ka zo ka kai ticking verify you are human ɗin nan. So gashi nan yana verifying. So ga ya ce success, sai ka danna login. Login success. To bara mu jira shi. So gashi nan ya zo shi nan wuri. To abinda zaka yi shine, gashi nan ya kawo ka wannan interface ɗin. Zaka zo ka danna wajen da aka danna sign in ɗin nan. Inda aka danna sign in ɗin nan zaka danna shi. So shikenan, successful, ka gama. Ka gama da na yau. Successfully, gashi nan kai sign in na yau, ka karɓi available abin nan ɗinka. To zaka ringa yin irin wannan sign in kullum bayan 24 hours. Kullum zaka ringa sign in, kullum zaka dinga sign in. To shikenan, zaka ringa tara gems ɗinka. Yanzu haka kaga available gems ɗin gashi nan 400, ka gani. To kullum zaka ringa sign in ɗin nan, kullum zaka dinga sign in ɗin, zaka tara fiye da dala 6 ma insha Allah.
Inda za ka shigo ka ga dalan ka 6 kuma shine za ka zo ka support account ɗin nan ne. Kaga ga dalan ka 6 nan, gashi nan tas tas tas, gashi nan. So kaga ga nan deposit, withdraw, transfer da kuma da kuma. Insha Allah zan zo in yi bayani yadda zaka cire kuɗin ka. Sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba. Na gode.